Fim ya kai mu duk inda ba mu taɓa tsammani, har gidan shugaban ƙasa ya kai mu. Eh, fim ya kai mu gidan shugaban ƙasa, amma ba ta hanyar fim muka je gidan shugaban ƙasa ba. Mun je ne ta hanyar mawaƙa, kuma ta hanyar waƙa. Sannan kake cewa fim ya mana riga, mana wando, ya mana sutura. Fim bai mana riga, mana sutura ba, ya mana wando ba. A cikin fim ɗin ma ai sai ka ba da kanka sannan ake yi da kai. To mu ba mu ba da kanmu ba, shi yasa bai mana riga, bai mana sutura, bai mana wando ba. Sannan kuma da kake cewa har miliyan 1 ana ba da, ban taɓa gani ba, saboda ni ba a bani ba da kake cewa haka. Sannan wata shekara na nawa ina cikin industry din? Shekara na nawa ina cikin industry din? Wa ya san ni? Na tabbatar na yi fina-finai sama da 10, amma har yanzu sai wanda kuke so kuke ɗaukowa kuke sakawa a cikin industry. Sannan zaka buɗa ka ce wani wai fim ya
Da wasu daga cikin masu yin fima-fimai na Hausa suka ce, wallahi malam, abin da zai baka tsoro a ƙasar nan, ka san cewa malam akwai hukumar da idan muka yi fim muka saka hijabi, muka yaɗa fim muka sa mace mai hijabi kirif daga sama har ƙasa, sai an kira mu an tambaye mu don me yasa muka sa hijabi? Wallahi a ƙasar nan, kun san me? Wai kar ma su tallata wani abu na musulunci. Muka ce, me yasa a fima-fimai ake tallata coci-coci, ake tallata kiristanci, ba ma jin kuna tallata kiran sallah? Ku yi wani fim da zai nuna muhimmancin kiran sallah. Suka ce, malam, wallahi idan muka yi, mun taɓa yin fim muka sa kiran sallah a ciki, sai da aka kira mu aka ja mana kunne. Yaya za mu zo muna yaɗa wani abu na musulunci? Ai ƙasar nan ba ƙasar musulunci ba ne. Wannan duk wani ɗan fim da yake da kishin addininsa ya sani, kuma ku tambaye su. Kenan akwai wasu tsinannu matsiyata a gefe da suke taimakawa wajen mai promoting yaƙar addinin, ko da ta hanyar fima-fiman ne. Muka ce, ku ba ku da kishi? A ɗauko fima-fiman 'yan kudu suna yaɗa addinin su, suna yaɗa zina, suna yaɗa sata, suna yaɗa shan giya, suna koya shan burkutu, suna kaza. Ko ba za ku koya hijabi ba, ba za ku koya zaman aure ba, ba za ku koya mutunta iyaye ba, ba za ku koya kaza ba? Suka ce suna iya yin wani abu da ya shafi al'ada da za su inganta al'adun Bahaushe, amma in suka shigo da wani abun da yake na musulunci ne karara, akwai waɗanda suke tuhumar su. Kuma wannan magana na faɗa, a je a bincika haka ne ko ba haka ba ne ba. To zan ta maimaita muku, wallahi ruwa ya ci mu, ruwa ya ci mu, kuma an yaƙe mu, kuma an gama da mu. To akwai fima-fiman da kawai ana yin su ne ya za a koya mutane zina. Fim ne kuma na Hausa ko na Bature. Ba Allah ya ce wala taqrabu zina ba? Kar ku kusanci zina. To a gidanka za ka zo a wayarka sai ka rinka kallon abin da zai koya ma zina a fili. Yanzu mace za ta zo, akwai fim yana nan yanzu, fim yana nan ana sawa a wannan wayar tawa, wasu sun yada shi, yana nan ana sawa. Wata yarinya ta zo da wani namiji suna magana a fili a ƙarara, abin da ba a faɗa take faɗa. Yana gaya mata, tana gaya mata, tana cewa kai ɗin banza, minti 10 ma ba za ka iya yi ba. A fili ya ce, ni za ki ce minti 10? Mu shiga ɗaki ki gani. A fim fa, a fim, a fim.
Kuma matar aure ce.
Wallahi tallahi malam, dan Allah jama'a, ba ku gani ba?
Jiya ma na gani, matar aure.
To ga malam shaida ta, shaida na, ya ce ya gani.
Jiya jiya na gani.
Tana cewa ai baka so a shiga ɗakin ba.
Sai mijinta ya zo ya kwankwasa ƙofa.
Ƙwarai da gaske, gashi nan malam, a gidajenmu, a wayoyinmu ana yaɗawa. Yaƙar musulunci a cikin fima-fiman nan. Akwai inda za a koya sata, akwai inda ake koya luwaɗi, akwai inda ake koya hatta satar mutane ɗin nan da ake yi. Wallahi akwai fima-fiman da ana yin su ana koya mutane ya za su saci yan uwansu.
Da tsafi ma.
Ana koyar da tsafi a cikinsu. Yanzu wannan ya dace da addininmu? Ya dace da al'adarmu? Ya dace da ɗabi'armu? Kuma mu zo mu ajiye muna haskawa 'ya'yanmu suna kallon wannan abu? Akwai wani bature mai yin fim, aka tambaye shi, aka ce, ka zama shahararre a cikin fima-fimai a duniya, don Allah 'ya'yanka suna kallon fim ɗinka? Sai ce sam, Allah ya sauwaƙe. Haka ya faɗa, arne ne. Ya ce to, aka ce to 'ya'yanka ba sa kallon talabishin ne, ba sa kallon fim? Ya ce a sati sau ɗaya ne ko sau biyu. Karatu suke a tsawon sati, Asabar da Ladi ne, shi ma awa ɗaya yake ware musu. In ya ware musu awa ɗaya, shi ma sai ya zaɓi fim ɗin da baya lalata tarbiyya. Duba, arne ne fa. Sai ya sa musu awa ɗaya, suna gama sai ce su tafi, zai su yi ƙwallo, zai su yi wasa. A cikin masu fim na Hausa shahararru sun zauna sun tattauna a junansu, shin dan Allah abubuwan nan da muke muna tirke 'ya'yanmu mu ce su kalla? Dukan suka yi ittifaki suka ce ba sa sa 'ya'yan su kalla.
Amma mu muna ɗiba muna ba wa 'ya'yanmu su kalla. Da haka da kanmu muke rugurguje addininmu. Kallon waɗannan fima-fimai da suke nuna tsiraici, ka ga mace balagaggiya, mamanta a waje, ko namiji yana rungumanta, yana koya wa mutane cire musu kunya, a koya wa yara runguman juna. Yanzu kamar katun da ake sa wa yara, kun ga yawanci ana sa wa yara katun, to shi ma akwai kiristanci a ciki, akwai koya wa yara ƙanana kiristanci, akwai koya wa yara ƙanana zinace zinace a ciki. Akwai katun ɗin da mata, wata mace ta zo wucewa kicin ɗinta, ta ga yaranta suna kallo, ita ta sa musu da kanta. Kawai sai ta ga wannan katun ɗin masu kama da aljanu, wani ya zo da gudu kawai ya kwanta da sunan mace ne, wani kuma ya zo namiji ne, kawai sai ya cire wando duk a katun.
To, ‘yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. A jiya na yi karatu, na gabatar da karatu a masallaci, kuma na saki na ɗan yi tsokaci game da wannan matsala ta fina-finai da yadda abin yanzu yake da ake ta hayaniya, suna ta ƙara fito da jawabai da kuma abubuwa na rashin kunya da sauransu. Na farko, za ku ga a wannan bidiyo da kuka kalla, za ku ga jawabin wata da take maganan cewa sai ka ba da kanka ko kuma ka sallama ma tsare-tsarensu ta lalata sannan kake iya samun damar shiga kai suna fim. To, Hausawa suka ce ruwa baya tsami banza, haka ne. Alama yana nuna haka, alama kuma yana ƙara tabbatar da haka. Ni godiya na ga Allah da Allah ya sa masu harkan da kansu suke fitowa da jawaban da kansu ba tare da wani ya tursasa su ba, ba tare da wani ya fito ya yi wani abu wanda zai sa dole su fito su yi wannan jawabi ba. A'a, wannan da kansu ne suke bayyana ma duniya irin abin da suke yi. To, godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu me ya rage? Yanzu ya rage ga kai gare ka mai hankali ka san me ya kamata ka yi. Alhamdulillah, duk wasu jawabai da ya kamata in yi na yi. Amma wayannan jawaban na ɗauko su ne saboda in fitar da wasu maganganu kaman guda biyu zuwa uku. Wannan yarinya da ta yi jawabi a farko, kun ji jawabinta. Kuma saƙon da ya kamata ku gane jawabinta ya kamata duk a gane. Duk da tare da cewa har yanzu akwai wa'inda suke da raunin ƙwaƙwalwa da kuma son rai da har yanzu suke kallon maganganun mu a wani babi. Amma ba komai. Ba komai, ba komai, muna tafiya dai, gaskiya za ta ci gaba da yin halinta. Abu na biyu, karatun Abdallah Gadon Ƙayan nan shi ma ya sake jari bayyana mana duk wani abin da ya kamata mu sake ganewa. Na zaɓi in sa karatun Abdallah Gadon Ƙaya ne tare da cewa akwai malamai da dama da suka yi karatuttuka nasu, hankalin malamai ya dawo kan wannan ƙadiyar. Malamai su daina ɗaukan wannan ƙadiyya ta wasan Hausa a matsayin abu ne wanda yake bai taka karya karya ba. Tsakani ga Allah, ɓannan da wannan abin ke mana da irin tasirin da yake cikin society, na rantse da Allah ya wuce da kuke tunani. Lokaci yayi da ya kamata duk malamai su hau mambarori a wajajen karatu a saki saƙonni, kuma wannan wata gaɓa ne da zai ba da damar a yi magana, a fito a nuna mutane illan wannan abu, saboda ba gidajen da babu wannan musibar. Hatta malaman da suke zuwa suna karantarwa a majalisoshi, kusan duk gidansu akwai wa'innan abubuwa. Wato fitina ce kusan ta faɗa gidan kowa. To ala ayyi hal jama'a, wannan wata ƙofa ce da ya kamata duk malamai su san me ya kamata su yi. Ina faɗa ne saboda ni ina yin abin da zan iya yi ne. Alhamdulillah, Malam Abdallah Gadon Ƙaya dai ya tattauna abin da muka saba tattauna shi tun a baya. Ya rage ga dukkan wanda suke ganin cewa muna da wata manufa kan mutanen nan ko ana neman wani abu. Ba irin zagin da ban sha ba, irin cin mutuncin da ba a min ba game da wannan harka, magana akan wannan harka. Shi yasa ban fiye son yin magana kan wannan harka ba sai in gaba ta zo. To ala ayyi hal jama'a, kowa ma kanshi ƙiyamul laili, kama kanka wa'azi. Amma idan ba a yi abin da ya kamata ba, na rantse da Allah yau ka ga abin da Malam Abdallah Gadon Ƙaya ya faɗa.
Kan cewa da dama yau an waye gari mutane sun koyi zina ta hanyar fim. Wannan gaskiya ne. Sun saɓa ma iyaye ta hanyar fim. Wannan gaskiya ne, domin har akwai fim ɗin da aka yi mai suna Ɗan Tijara. Yanzu akwai wani fim da ke yawo mai suna Kunnen Ƙashi. Wanda ire-iren fina-finan nan in muna son fito muku da su mu riƙa ba ku misali cikinsu, wallahi tallahi zai zama za a aje komai kawai za a ta magana ne a kansu. To amma dai ba wani tsokaci mai yawa zan ba, saboda na sa shi ne don ya zama izina, don ya zama wa'azi. Domin Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Idan muka bar wannan musiba ta ci gaba, muka bar ta ta ci gaba da yaɗuwa, ni ba wai ina cewa ku daina harkan fim, wasu harkar su kenan ta samun kuɗi. Amma fa kullum abin da muke kira shine a gyara harkar. Kullum abin da muke kira, domin wannan harka harka ce wacce tafi isar da saƙonni sama da yadda kake tunani. To amma kuma wace irin saƙo ake isarwa? Saƙo ne wanda yake rusa addininmu. Kuma kowanne daga ciki ya iya munafincin ya riƙa ganganta kanshi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaudarar da suke kenan. Yanzu fina-finai da dama zaka samu a nan ne galibin mutanenmu suka koyi shaye-shaye. Har kidnapping ɗin nan akwai fim ɗin da aka yi shi a ciki an koyar da kidnapping, wanda daga nan ne abu ya dinga fantsama cikin al'umma. Akwai wani fim mai suna na ko Gidan Badamasi ne, ban mantawa, maybe ina ga ko a cikin wannan fim ɗin ne ko wani makamancin haka. Amma na fi zargin wannan Gidan Badamasi ne an tallata kidnapping a cikinsa. Wannan duka yana fantsama tarbiyyar al'umma. Saboda haka jama'a ya kamata a riƙa duba su kullum abin da suke duba shine su samu kuɗinsu ba tare da su duba makomar al'umma da kuma makoman wato ainihin musulunci ba kan abin da suke yada. Ko shakka babu, makarantu na addini wasan Hausa ya taka rawar gangani wajen ganin ya kashe su. Ya kashe mana ƙwaƙwalwan yara ba sa haddan Alkur'ani. Ya kashe mana ƙwaƙwalwan yara ba sa sana'a, ba sa ma iyayensu biyayya. Yau duk abubuwa za ka zo ka samu waƙoƙi ta batsa da abubuwa za ka samu duk daga cikin waɗannan mutane ke fitowa. To me kake jira yanzu kai a gaya maka yayin da kai za ka yarda cewa mutanen nan ba mutan ƙwarai ba ne? Me kake jira a gaya maka? Ba abin da kake jira yanzu a gaya maka, saboda duk wani abin da ya kamata ya bayyana a fili ya bayyana. To yanzu me kake so a gaya maka? To saboda haka jama'a, ba mu da lokacin da za mu tsaya muna ɓata lokaci kan dukkanin shashashu masu amfani da dama irin wannan su riƙa lalata al'umma. Yau gashi dalilin Hausan Hausa da yawa mata ba sa son zaman gidan mazaje. Je ka duba industries ɗin Kannywood baki ɗayanta za ka samu zaurawa ne suka cika ta a yanzu. Duk sun ƙi zaman aure. Duk sun ƙi zaman aure. Me ya hana su zaman aure? Suna ɓalla auren suna fitowa sun zo kuma sun yi kane-kane sun ƙi yin auren. Me ya faru? Ka ce kuma wannan harkan ana ƙulla alheri a cikinta. Ka duba ka gani ba. A kwanaki har wani ɗan fawa na aka kama wanda ya amfani da sunan wani mai shadda. Ya yi ma wata fawa nan wai da sunan zai tasa fim ya ce sai ta ba da kanta. Ko ta ba da kuɗi ko ta ba da kanta. Ba a yi zai wannan. Ta ce za ta ba da kanta. Daga ƙarshe aka zo aka kama shi ya yi amfani da sunan wani mai shadda haka something. Yana nan haka. Wannan fi bidiyon na gan shi ya yi yawo. Duk ba ku san cewa muna bibiyan duk abin da ke tafi, mun fa san me ke tafiya jama'a. Kullum kai musulmi ne, mu musulmai ne. Kai ka san irin wannan abin da illan da musu yake addinin musulunci. Muke rusa addinin mu da kanmu. Saboda haka jama'a, wannan na yi shi ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Na yi shi ne saboda ko da wanda zai gane ya gane. Amma har kullum muna faɗi cewa a gyara harkan. Ko shakka babu akwai fina-finan da in an yi su inda za a tafi a yadda ake yin su, to ko shakka babu zai yaɗa alkhairi cikin al'umma. To amma mafi yawancin fina-finan da ake yanzu wallahi ba alheri a cikinsu. Mafi yawancin mutanen da ake ɗaukowa 'yan banza ne, wasu ma sai da uwarta ta tsine mata sannan take fitowa. Wata sai da ta yi baran-baran da iyayenta. Yau gashi harkan fim ya sa mata da yawa sun zama 'yan ƙwaya, sun koma 'yan maɗigo. Ba mu san maɗigo a arewa ba sai da fim ya fito. Yau kalle yadda mata ke yawo birjik, shaye-shaye, abubuwa, yau gashi yadda arewa ta zama. Me ya ja wannan? Har fim aka yi mai suna 'Yar Maye. Tun da aka yi wannan fim ɗin duniya ta cika da Arewa ta cika da 'yan maye mata. Tunda aka yi wannan fim ɗin mata suka koma shan maye. Dan girman Allah, menene fa'idar haka? Kun yaɗa mana alheri kenan ko kun ruguza tarbiyyar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka je ka bincika ka gani. 'Yar maye. Tun daga nan mata suka koma harkar maye. Wannan duka yana daga cikin nasiha. Ba dole ba ne ka ɗauka, ka ɗauka. Amma mu dole ne mu faɗa, bai zama dole ka ɗauka ba. Ji ya zama dole, amma ɗauka da amfani da shi bai zama dole ba. Amma ni da kai za mu haɗu a madakata. Allah ta'ala ka shirye da mu, ya mana tawfiki, ya datar da mu. Ya Allah, ka shiryar da dukkan wanda zai shiryu, dukkan wanda yake nufin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sharri, Allah ka mai masa sharrin na akansa. Wannan shine jawabin nawa. Assalamu alaikum.